Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'adu, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da haɗuwa da ku a wannan shiri na musamman, tunatarwa mai muhimmanci ko jan hankali a watan Ramadan, wanda wa 'yan uwa gidan TV mu mai albarka yake kawo mana, wanda kuma wannan shine haɗuwanmu na 17 a jeren giyan shirin daga farawanmu daga farko. A shiri na 16 mun tsaya akan janyo hankali dangane da abin da ya shafi sadar da zumunci da 'yan uwa a watan Ramadan, wanda muka ja hankali akan ciyar da dukiya ga 'yan uwanka na jini wanda Allah ya haɗa alaƙar ku ta jini da su bayan alaƙa ta musulunci. A yau za mu ɗora akan wannan, sannan la'alla kuma idan lokaci ya ba mu dama sai mu kalli wani ɓangaren kaɗan. Daga cikin abin da zai kwaɗaitar da mu wurin ganin mun taimaki 'yan uwanmu, musamman mabukata wanda suke cikin halin rashi, tunda idan ya zamto cewan akwai wanda ya fi su buƙata a gefe yana cikin tsanani kuma ɗan uwanka ne musulmi, babu laifi idan ka tsallake ɗan uwanka na jini ka taimake shi. Amma idan akwai ɗan uwanka na jini wanda yake da matsi da takuruwa, ba shi da wadata, to shi ya fi ƙarfin haƙƙi ko shi ya fi girman lada ka taimaka masa. Babban dalilin da ya sa muke gina waɗannan bayanai shine hadisin babban sahabi Abu Talha, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Sahabi ne mai daraja wanda yake da wata gona mai girma da faɗi a kusa da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Madina. Ana kiran wannan gona da suna Bairuha. Wannan sahabi, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wata aya a cikin Alkur'ani wanda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku taɓa dacewa da ayyukan alkhairi da nagarta ba, ko ba za ku taɓa dacewa da aljanna ba har sai kun ciyar daga abin da ranku yake so. Wannan sahabi mai daraja ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa da shi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ne Allah yake gwada mu, yake cewa ba za mu samu aljanna ba har sai mun ciyar daga abin da yake na dukiyarmu da muka fi so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ƙwarai da gaske haka wannan aya take. Shine ya ɗauki wannan gona tasa, wanda ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ka san gona ta ta Bairuha? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ƙwarai da gaske ya santa. Bi ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kansa gonan tana ba sa sha'awa saboda irin albarkan da Allah ya mata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci ma idan ya fito daga gida yakan shiga wannan gona ya sha ruwan rijiyanta mai daɗi, sannan ya ci 'ya'yan itatuwa na alfarma da albarka da Allah ya ma gona. Shine sai ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga wannan gona nan na sanya ta a hannunka, ka sanya ta duk inda Allah ya nuna sheka, duk abin da kaga za ka yi da ita, ni dai gashi nan na baka ita domin Allah. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi masa albar addu'a ta gari, sannan ya ce kana da ƴan uwa? Ya ce ƙwarai da gaske na da ƴan uwa na jini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka je ka raba musu wannan gonan, za ka samu lada biyu. Lada na farko, manufar da kake so ka bayar da gonan domin ta na sadaka ta tabbata wurin Allah, ba abin da zai ragu a ciki. Lada na biyu, sadaka ka yi zumunci, wanda kuma zumunci shi ma wani lada ne mai zaman kansa, kuma haka aka yi a ƙarshe. Da haka ɗan uwa mai albarka, a cikin wannan hadisi da ire-irensa za mu fahimci Allah subhanahu ta'ala na farko yana so a ciyar da dukiya ga al'umma baki ɗaya. Sannan na biyu yana so in za ka ciyar da dukiya, 'yan uwanka na jini ya zamto suna da kaso a ciki ko yaya abin yake. Sannan kuma na uku yana nuna shemu cewa ashe idan mutum ya sadaka yana samun aljanna. Don haka daga cikin abin da yake da muhimmanci bayan wannan ciyarwa ta dukiya shine musamman irin waɗannan kwanaki da yau muna 17 ga watan Ramadan, ka duba ka ga ƙasa da sati 2 kusan za a shiga sallah. Akwai wasu na nan a cikin familinka ko a cikin danginku da za ka waigaya gefe, la'alla za ka gansu marayu ne na haƙiƙa ko marayu na ma'ana. Idan ce marayu na haƙiƙa, su ne wanda suka rasa iyaye tun suna ƙanana. Sannan ce na ma'ana, iyayen suna nan amma wani mara iyayen ma ya fi su da gata. Ka yi ƙoƙari ka sanya su a cikin asalin wato waɗanda za su ci alfarmar dukiyanka, ko da kayan sallah da kake ma 'ya'yanka ka raba da wasu daga cikin danginka. Yaro baya manta alkhairi, kuma wallahi zai maka addu'a, sannan shi ma ka koya mai aiki alkhairi wata rana yayi. Wannan abu ne mai muhimmanci. Ina roƙo Allah ta'ala ya sa mu sadar da zumunci a cikin wannan wata. Allah ya ba mu ladan zumunci da abin da za mu yi. Mu haɗa shiri na 18. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.